Mutum ya buɗe wurin downloading, bai da aiki kawai sai dai ya yi ta loda mutane kiɗa da waƙa. Haramun kake aikatawa. Haram ne a ji kiɗan da waƙan, haram ne a yi sana'ar loda wa mutane kiɗa da waƙa. Da haka ya kamata a kiyaye. Ko a rediyo ka ji kiɗa da waƙa, rage shi, kashe. In sun gama ka dawo ka ci gaba da labaranka. Duk zuciyar da take jin kiɗa ya zauna a cikinta, to Ƙur'ani baya zama a cikinta. Da Ƙur'ani da waƙa ba sa haɗuwa wuri guda. Haka ya kamata mu kiyaye. Yanzu wayoyin mutane duk ringtones ɗinsu da yawa sai ka ji kiɗa ne. Su Yahudawa da kafirai sun san cewa ai shari'ar mu ta haramta mana, amma sai ga a masallaci ana huɗubar Juma'a sai ka ji kiɗa a cikin wayoyinmu. Kuma wai wannan wai shine burgewa, wai wannan wai shine wai wayewa wai. Da haka ya kamata musulmi ku sani akwai abin da aka halatta muku, akwai kuma abin da aka haramta muku.